Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau muna Alhamis 13 ga watan Ramadan, shekara 1446 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 13 ga watan March, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025. Har yanzu muna cikin Suratul Baqara. Za mu tashi faɗin Allah tabaraka wa ta'ala: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah tabaraka wa ta'ala ya gama ba mu labarin rabe-raben mutane tsakanin muminai da kafirai da munafikai. Yanzu zai kirawo mu zuwa ga bautar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Alaƙar wannan ayar da ayoyin da ya gabace ta shine duk waɗanda suka zama muminai sun zama muminai ne saboda sun gaskata Allah, sun gaskata manzan Allah da zuciyarsu, sannan suka faɗa da bakunansu, sannan suka aikata umarni da hannun Allah da gabansu. Daman shine imani. Mutum ba zai zama mumini ba sai ya zamana yana da al'i'tiqadu fil janan, sannan an-nutqu bil lisan, sannan al'amal bil arkan. Dole mutum ne kafin ya zama mumini sai ya yi imani cikin zuciyar shi, sannan sai ya furta akan bakin shi cewa wannan abin da ya kudurta a zuciyar shi na samuwar Allah tabaraka wa ta'ala da kadaituwar shi baya da abokin tarayya da kuma gaskata manzancin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya faɗa da bakin shi. Shine zaka ga idan mutum zuciyar shi ta yarda za ta yi musulunci, sai ya faɗa da baki ya ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. To ya zama mumini. Daga nan sai ayyuka su gaskata wannan imanin nashi. Ko da yake malamai suna ta maganganu, shin ayyuka shartu sihatul imani ne ko shartu kamalin? Maganganu ne dai malaman aqida duk sun yi maganganu akai. To amma dai ala ayi hal, ba mutum ba zai zama mumini ba sai ya kudirce da zuciyan shi, ya furta da harshen shi, ya aikata da gaban shi. Mutum kuma idan ya ƙi yarda da zuciyan shi, ya zama kafiri a wurin Allah, ko da kuwa a zahiri ya yi wasu ayyuka irin wanda musulmi suke yi. Da za ka samu wani kafiri yana yawan sadaka, yana yawan alkhairi, yana yawan tausayi, kaga ayyuka ne irin na musulunci, amma rashin itikadin shi da zuciya da rashin furtawan shi da harshe mai shi kafiri. Da haka mutum yakan zama kafiri ne idan ya ƙi yarda da sabuwan Allah tabaraka wa ta'ala, ko kuma yana ganin Allah ba makaɗaici ba ne, bayan Allah akwai wani abu da cancanta a bautawa, ko kuma ya ƙaryata risalar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zama kafiri. To mutumin da zai zama munafiki kuma shine wanda zai faɗa da bakin shi cewa ya yarda ya yi imani, sannan gaban shi su yi aiki irin na masu imani, sai dai a zuciyar shi ya ɓoye kafirci. Wannan shine mumini. Idan ka kalla duka sai ka gane ashe abin da yake rarrabewa tsakanin musulmi da kafiri da munafiki shine yarda da samuwar Allah tabaraka wa ta'ala da kaɗaita shi, da yarda da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine sai ayar ta nuna mana, wannan ayar ta ce to ai duka abin da yake bambantawar shine yarda da Allah. Dan haka yana kiran mutane, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. A nan malaman tafsiri daga cikin magabata ƙwarai akwai al-Muqatil, yana cewa duk inda kaji an ce ya ayyuhan nasu alqur'ani, ana nufin mutanen Makka. Idan kaji an ce Ya ahlal kitabi ana nufin Yahudu da Nasara. Idan ka ji an ce ya ayyuhal ladina amanu, ana nufin mu'mini. Ko kuma a'a, ya ce idan ka ji an ce ya ayyuhan nasu, da mutanen Makka ake, da mutanen Makka ake. To amma wasu malamai suka ce a'a, ai wannan surar da muke karanta madaniya ce, surar Madina ce, amma gashi a cikinta ya ayyuhan nasu ta zo, ba ya ahlal kitabi ba, ba ya ayyuhal ladina amanu ba. To sai al-Mujahid ya ce duk in ka ji ya ayyuhan nasu, idan abin da ya biyo baya labarin bauta wa Allah ne, kira zuwa ga tauhidi, ko kuma labarin wasu al'ummatai ne na baya wanda suka yi kafirci aka halakar da su, to ayan Maka ce. Idan ka ji ya ayyuhan nasu, abin da ya biyo baya sai ka ji labari ne na haddi, ko labari ne na wata shari'a, wani hukunci, wata farilla ce aka farlanta, to ayan Madina ne. Da dai maganganu yana iya yiwa ya dan saba a wasu wurare. Aka ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ana Allah na kiran dukkan mutane gaba ki ɗaya. Ku budul, ku bauta wa rabbakum, Ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda shi ya halicce ku, wallazina min qablikum, kuma ya halicci waɗanda suka rigaye ku, la'allakum tattaqun, domin da wannan bauta wa Allah ne watakila za ku samu jin tsoron Allah, watakila za ku samu tsira daga azaba. A ƙa'ida wasu malamai suna cewa la'alla a ƙur'ani tana zowa da ta haƙiƙi ne ba da taraji ba. A ƙa'idar la'alla a Larabci ana ce watakila, amma idan la'alla Allah ne ya faɗe ta, to ta haƙiƙi ake nufi. Amma za a ji na fassara da cewa watakila. Wato abin da yasa na fassara da watakila, a wasu malamai sun ce wannan la'alla ɗin ba ta buƙatar ta'awili, a bar ta ka'idanta na Larabci, cewa ku bauta wa Allah wannan zai sa ku tsira daga azaba, ba yanke ba ne a haƙƙin bawa. A'a, ku bauta wa Allah sannan ku yi ta fata wannan bautar da kuke wa Allah, Allah ya amsa kuma Allah ya dawwamar da ku akai har ku mutu, hakan zai sanya ku tsira daga azaba. Ashe har yanzu la Allah a haƙƙin bayi ana nufin ka bauta wa Allah, amma kar ka yanke cewa kai kawai yanzu tunda ka bauta Allah kai kawai ɗan aljanna ne, kai ba za ka shiga wuta ba, ka da wannan tabbacin. Ka tabbata Allah ya anshi bautar, ka tabbata za ka dawwama a kai. Da haka har yanzu ayar tana gaya maka ka bauta wa Allah amma ka yi ta fata, domin kafin mu an yi da yawa har cikin sahabbai akwai wanda marubuci ne na manzan Allah, yana cikin masu rubuta wa annabi wahayi ko, amma daga baya ya zo ya rida, ya mutu yana kafiri. Marubucin wahayi ne, ya zo yana rubuta wata aya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta masa, yana rubutawa. Ƙarshe sai Sayyidina Umar sai ya faɗi wata magana da ya ƙarshe, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sai manzo Allah ya ce marubucin rubuta. Yace Umar ne fa faɗa, ce nace ni na ce maka ka rubuta. Wannan shi abin da bai gane ba yana daga cikin muwafaqat na Sayyidina Umar da ake faɗa. Sayyidina Umar an ce akwai a cikin Alƙur'ani wurare daban-daban sun kai kusan guda 18. Zai ɗauki mawkifi sai aya ta zo da goyon bayan wannan abin da ya faɗa. To a ciki har ya faɗi da lafazin aka yi arashi kuma saboda tsabar dacewar shi cikin lamurra, har lafazin haka Allah ya saukar. Kafin da bai faɗa ba ma haka manzon Allah zai faɗa ya ce a rubuta fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Amma da ya je yadda siyaƙin ayar take, ya ji girman Ubangiji da yadda Allah yake halitta, ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, arashi aka yi dama haka Allah ya saukar. To irin wannan abun sai ya sa wannan marubuci ce kai wannan Qur'anin ne ko dai haɗe haɗe ne kawai. Sai ya gudu ya koma Makka, sai ya yi ridda, sai ya fara yaɗa jita-jita a Makka cewa ku ƙyale Muhammadu, Qur'anin nashi duk haɗe haɗe ne. Wani lokaci shi zai ga dama ya faɗa, wani lokaci ni zan faɗa sai ce a rubuta, wani lokaci Umar zai faɗa ce a rubuta.
Shi yasa ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga Makka a fatuhu Makkata, yake cewa ni ban zo don in yaƙi ba, sai dai wanda ya ce zai yaƙe mu. Don haka duk mutumin da ya koma gidan shi ya zauna bai fito ya yi fito na fito da mu ba, ya aminta. Wanda ya shiga gidan Abu Sufyan ya aminta. Wanda ya shiga, wanda ya maida takobin shi cikin kube yana yawon shi a gari, shi ba ruwan shi da mu, mun zo mu yi ibada ne kawai mu tafiyan mu, shi ma ya kuɓuta. A haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da aminci ga mutanen gari cewa sun zo su yi ibada ne, ba zo su yaƙi kowa ba. Amma akwai ɗaiɗaikun mutanen da ya ce su kan wannan ko a cikin rigar Ka'aba aka same su sun naɗa kansu cikin rigar Ka'aba a fiddo su a kashe. A ciki akwai wannan marubucin nashi. Akwai wani sahabi ya yi tafiya wajen yaƙi, yana zuwa wajen yaƙi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ce masa Usman. Idan aka tafi wurin yaƙi yana cikin sahabban da ake sha'awa saboda yadda yake kashe kafirai ba iyaka. Amma wata rana ana yaban shi, sai manzo Allah ya faɗa wasu ɗaiɗaiku ya ce Allah sarki, duk yaban da kuke masa ɗan wuta ne. Wa haka bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an fita wani jihadi, kullun sahabban da ya gaya wa suna jira su ga yaushe zai ridda, ba a ga ya ridda ba. Har aka fita wani jihadi, kafirai suka kama shi. Ka san mafi yawa a tsarin mayaka wanda ya fiye ba da wahala, in an kama shi a hannu ba kashe shi ake kai tsaye ba, bari ake sai an gana masa azaban gaske. To ana gana masa azaban nan ya kasa jurewa, ya ɗauki takobi ya kashe kanshi. To idan har waɗanda za su zauna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama za su zauna tare da shi su yi ibada, amma Allah ya rubuta musu a azal cewa su ba yan aljanna ba ne, da ƙarshe wani lamari ya zo musu mummuna, wal iyadu billahi, Allah ya tsare mu. To ashe ba mu da garantin cewa da mun bauta wa Allah yau ko jiya shikenan mun zama yan aljanna. Da haka shi yasa wasu malamai suka ce wannan la'alla din a barta a babinta na larabci, kana bauta amma kana fatan Allah ya ansa. Dan haka har yanzu la'alla din literature a ilimin Allah idan ya riga ya rubuta kai dan aljanna ne shikenan wannan, amma ai kai baka ga wannan ilimin na Allah ba, ga me ya rubuta akan ka ba. Da haka kar ka ya bauta wa Allah kana mai sakankan cewa kai ka riga ka zama dan aljanna, ba haka ake nufi ba. Ana nufin a'a, ka bauta wa Allah kana mai zato, kana mai fata cewa wannan bautar Allah ya amsa kuma zai dawamar da kai a wannan bautar har ka mutu. Shikenan idan ka samu wannan ka zama ka tsira daga azaban Allah. Wannan kenan. Sannan malamai suna cewa idan ka kalli tun da aka fara zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika kaga min rabbihim wa ulaika hum al muflihun. Sai aka ce innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum hum kaga am lam tunzirhum la yu'minun khatamallahu ala qulubihim. Aka zo maganar munafikai, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allaha wal ladina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum. Ko me nake son faɗa a nan? Zaka ga Allah yana ta magana da damirin ghaibi, shine bature ke ta third person ko damiri ne na ga'ibi, su su su. Amma da aka zo maganar ibada sai ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum. An fahimci bambancin? Yanzu Allah yana magana kamar mukhatab kenan, yana mukhataba da mutane. A can maganar muminai sai magana da ga'ibai, hum hum aka yi ta cewa. A maganan kafirai yayi magana da ga'ibai, sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum. A maganar munafikai yayi magana da ga'ibi, yukhadi'una Allah alladhina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim. Amma nan ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ku bauta wa ubangijinku. Dan me? Saboda girman ibada. Allah ba zai ba da labarin ibada a sako na wannan ba, kai da shi kuke magana.
Dan haka duk mai karanta Alqur'ani, duk abin halitta ya shigo cikin mukhataba da Allah. Yau ga Allah yana magana da kai, ya kai mutum, ka bauta wa Allah. Ba aikuwa ya ce a ce maka ka bauta masa ba, a kaman ga ka gashi ke magana. Ya ayyuhan nasu budu rabbakum. Sannan ya kawo maganar rabbu, wanda shi sunan rabbu idan ka ji suna ne mai nuni zuwa ga tausayi, domin shi rabbu mai reno ne, ma'anar shi da Hausa mai reno. Shi kuma duk mai reno za ka ga yana tausaya wanda yake rena. Haka ne ɗabi'atul hal. Shi ya sanya wanda ake reno ɗin zai yi abubuwan da ya kamata a bashi kashi, amma ba za a bashi kashi ba, saboda mai renon shi yana tausayin shi, yana gana har yanzu bai iya ba tukuna. Shi ya sanya kana renon yaro ya maka bawali, ba komai, sai ka yi dariya, ja'ir ya mun bawali, a kawo mun ruwa. Ya maka ba haya, ya yi maka tumbini, duk kayan ƙazanta, amma saboda kai mai reno ne baka taɓa bugun shi ba, tausaya masa kake. Yana saɓawa kana kau da kai, yana saɓawa kana gyarawa. Dan Ubangiji ya nuna mana Ubangijinmu ɗin nan haka yake mu'amalantar mu, mu bayin shi da tausayi yake mu'amalantar mu. In dai mun yarda za mu kaɗaita shi, shikenan. Nan dan mun yi kuskure zai yafe, can mu yi kuskure ya yafe, can mu yi kuskure ya yafe. Ubudu rabbakum allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, ya kuma halicci waɗanda suke gabaninku. Aka ce eh, akwai dalili. Ai ba dan da wannan ba, a ubudu rabbakum allazi khalaqakum da ya isa, ba sai ya ce wallazina min qablikum ba ko? Amma me hikima da ya ce ya halicce ku, ya halicci na gabanku, ya isar da wani saƙonni kafin ku. Daman yayi wasu abin halitta, ba ku ne na farko ba. Waɗannan abin halittan wasu sun bi shi, sun samu kyakkyawan makoma. To kuma ku kalle su, su zame muku darasi. In kun bi shi kuma za ku samu kyakkyawan makoma. Ya yi wasu da ya halicce su, sai suka ƙi bin shi, suka kafirce masa, suka samu mummunar makoma. Kuma ma'anan shi, idan kuka kafirce, ku kalli na gaban ku, an yi wasu kafin ku, ba ku ne farau ba, balle a ce ba ku da role model. Kuna da waɗanda suka wuce, waɗanda su za ku kalla ku gane menene makomarku, me ya kamata ku yi. To shine ma'anar wallazina min qablikum. Sannan da ya halicce ku, kuna ganin yanzu kun samu dama ko? Yadda ya yi wasu suka samu dama amma ya kashe su, yau ba zancensu ake ba. Kuma dai wata rana za ku ga babu ku. Da haka damar da ke hannunku ba mai dawama ba ce. Da haka ya isar musu da sako cikin walladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ce ina kiran ku da ku bauta min ne. Nan la'allakum tattaqun yana komawa zuwa ubudu rabbakum ne, ba alladhi khalaqakum ba. Wato abin nufi, ba ya halicce ku don ku ji tsoro ba ne, a'a, ku bauta masa don ku ji tsoron shi, ku samu ku tsira. Da haka la'allakum tattaqun yana komawa ubudu ne, ba alladhi khalaqakum ba. An fahimta? La'allakum tattaqun. Na'am.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Ubangijin namun nan da yake ce yana kiran mu mu bauta masa, to yana mana bayanin wane ne wannan Ubangijin. Aji Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗin kanshi da ayyukan shi. Yace Ubangijin nan shine allazi ja'ala lakumul arda firashan. Anan ja'ala ta zo da ma'anan sayyara ne, shi ya sanya ce ta'addi zuwa ga maf'uli guda biyu. Ja'ala lakum al-arda al-maf'ul al-awwal, firashan al-maf'ul al-thani. Allah tabaraka wa ta'ala shine ya maida muku ƙasa, ya sanya muku ita ta zama firashan, abin shimfiɗa. A nan akwai wata ni'ima ta Allah da yake so ya isar da mu zuwa daga nan.
In ka kalli yanayin ƙasa, nau'i nau'i ne. Akwai ƙasar da Allah ya so ya halicci ƙasar wannan da ya halicce ta, da ya so sai ya sanya ta zama mai tsananin laushi wanda ko ƙafanka kasa za ta nutse. To idan da Allah ya yi ƙasa haka, ba za ta zaunu ba, ba za a iya yin gini a cikinta ba, kai tafiya ma, tsayuwa ma a cikinta ba za a iya yi ba, kana takawa kana lotsewa. Da ya so sai ya yi ta mai tsananin tauri wanda ba za a iya fasawa a ɗora gini ba, ba za a iya fasawa a samu ruwa a cikinta ba ko a yi shadda, ba za ka iya ɗora ƙafafuwanka a kai ba saboda ta yi tsandauri da yawa. Ba za a iya yin shuka ba, tsiro ba zai fito ba in ta yi tsauri ko? Amma rahaman shi da ya yi mana ƙasar sai ya maida ta yadda kasan shimfiɗa. Shi ya sanya ce allazi ja'ala lakum al-ardha firashan ay kal firash, kamar shimfiɗa yadda kake so da ita haka za ta yi. Yayi maka ita nau'i nau'i, idan mai ɗan tauri tauri kake so akwai inda zaka je ka samu in buƙatar hakan ya taso, in mai laushi kake so akwai inda zaka je ka samu, in mai sulbi kake so, kowace iri gashi nan Allah ya sanya mana. Ma'ana ya sanya mana ita yadda za ta zame mana amfani. Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an, sannan ya sanya mana sama ita kuma ta zame mana kamar rufi, kamar wani abu ginanne da aka rufe mana. Ana nuna maka har wayo ita ma sama an aje ta dan ta zama amfani gare mu, mu ayyuhan nasu ɗin nan da Allah ya kira. Kaga daga nan idan mutane suna cewa ai an yi duniya dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai riƙa cewa ina aya ina hadisi. To ai in baka ma yadda an yi dan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban mutane gaba ɗaya, shugaban annabawa duka, to zaka yarda an yi ta danni da kai ne. Saboda ai gashi ya ce ya ayyuhan nasu, kaga mutane a cikin annasu ɗin nan har da kafirai, har fir'auna ya shiga ciki, har hamana ya shiga ciki, duk manyan kafirai sun shiga. Sai Allah ya ce mu bauta ubangijinmu wanda ja'ala lakumul arda, ya sanya wannan ƙasar danku, was samaa, ya sanya sama danku, ƙasar ya maida ta firashan lakum, samar ya maida ta bina'an lakum, danku yayi. Ashe wannan ayar tana nuna mana an yi duniya dan mutane, sama da ƙasa duka an yi dan mutane. To wai shugaban mutane? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe ba mamaki ba ne idan an ce maka da sama da ƙasa da komai Allah ya shi dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an, ya sanya muku sama ta zame muku wani abin gini, ta zame muku rufi. Wa anzala lakum minas sama'i ma'an, wa anzala minas sama'i ma'an, sannan ya saukar da ruwa daga sama. Anan as-sama da ma'anar larabci ne, domin a ka'idar larabci kullu ma alaka wa azallaka fa huwa sama'un. A lugar larabci kawai duk abin da yake sama da kai kuma yayi maka inuwa shikenan sunan shi sama, sunan shi as-sama'u da larabci. Ko ma menene, ko wannan rufin za mu yi kiran shi as-sama saboda yana sama da mu kuma yayi mana inuwa. Saboda kullu ma alaka wa azallaka fa huwa sama'un. Da haka a nan wa anzala minas sama'i ay minas sahabi, ya saukar muku da ruwa daga giragizai. Kaga girgije ba sama ba ne, wanda da muna yara muna zaton girgije can samaniya yake, da muka dan girma muka fara hawa jirgi sai muka gane ai tsakanin shi da kasan ma yan tafiya ce yan karama. Da zaka tashi sama nan da mita 1000, mita 1000 kilomita 1 ne, kana wucewa da mita 100 a sama za a ganka saman girgije. Ashe tsakaninka da girgijen nan ma bai wuce kilomita 1 ba, da dan wani abu kaɗan, mita 1000, 1200 ka haye giragizai. Amma ita sama fa ba wanda ya taɓa zuwa. Daga nan a ce za ka kama tafiya, kai ta tafiya, kai ta tafiya, kar ka tsaya ka huta fa, sai ka yi tafiyan shekara 500 za ka ji ka taɓo saman farko tukuna, shekara 500. Zamanin kilomita 1 da mita 200 tafiyan minti nawa ne? Ashe gajimare tsakanin shi da mu bai wuce tafiyan minti 30 ko na makamancin haka ba. Amma sama tafiyan shekara 500 ba hutawa, laila nahara, dare da rana ba hutawa, sai ka shekara 500. Ashe kaga as-sama'u a nan in dai waccan samar muke nufi ba ita ce ma'anan ba, girgije ake nufi, saboda ruwa na sauka daga giragizai ne. Wasu malamai suka ce a ana iya barin ta a ma'anan as-sama'u din, sai a ce asalin ruwan yakan zubo daga sama ne zuwa cikin girgije, daga girgije kuma sai sauko ƙasa. Wallahu a'lam. Duk yadda ka fassara dai a luga yana iya yiwa Allah wa anzala minas sama'i ma'an, sannan ya saukar muku da ruwa daga sama.
Wa akhraja bihi min thamarati, sannan fa akhraja, sai ya fitar da min thamarat, da dangogin amfani, kayan ci, bihi, da wannan ruwan. Wannan shi ake cewa almajazul aqli, wato za a iya cewa misali ambatar rabi'u zar'an, ruwa ko damana ta fitar da tsiro, amma dai a haƙiƙa Allah ne ke fitar da tsiro, ba damana ba, ba girgije ba, ba ruwa ba ko. To amma sai Allah ya ce bihi, ta dalilin wannan ruwan Allah shi yake fitar da tsiro, amma dai dalilin ruwa nan ya sanya shi ya zama sababi. A wa anzala fa akhraja bihi min thamarati, sai ya fitar muku rizqan lakum, ya fitar fa akhraja, bari mu yi fasaran a Hausance, yi fasaran da Hausa. Fa akhraja, sai ya fitar da rizqan lakum, abincin da abinci gare ku, abincin da za ku ci, min thamarati, na daga dangogin 'ya'yan itatuwa, bihi, da wannan ruwan. Ma'ana wannan ruwan da shi ne Allah tabaraka wa ta'ala ya tsirar muku da duk abin da kuke so ku rayu da shi na abinci, kayan marmari da duk kayan shuke-shuke, albarkacin wannan ruwan ne. Sai Allah ya ce fala taj'alu lillahi andada. Tunda haka ne, yanzu kun gane Allah shi ya halicce ku. Da ya halicce ku bai bar ku ku je ku yi wahalar neman ya za ku yi ku rayu ba. Duk abin da kuke buƙata don ku rayu sai dai tana da mu. Shi ya sanya ubudu rabbakum allazi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ba da ya halicce ku ba sai ya sake ku haka nan ya ce a to kuma ku je ku nemi yadda za ku yi ku rayu. Sai ce a'a, bayan na halicce ku ya ce allazi ja'ala lakumul arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. A nan wannan abun huɗu da Allah ya faɗa, duk abin da ɗan adam yake nema Allah ya tanada masa cikin hudun nan. Ya tanada masa ƙasa da zai rayuwa a kanta, ya tanada masa sama wadda arzikin ɗan adam duka yana sama. Wafi sama'i rizqukum wa ma tu'adun, arzikinku duk yana sama. Abinda ake muku alkawarin ne in kun bi Allah za ku samu shine aljanna, shi ma yana sama, ya tanada mana. Sannan ya tanada mana ruwa wanda da shi ne rayuwa take gaba ɗaya, waje Allah minal ma'i kulla shay'in hayyin, duk abu mai rai to zaka ga ƙarshen shi yana koma ruwa ne. Ba wani abu mai rai wanda ba da alaƙa da ruwa, babu shi. To fa anzala mina wa anzala minas sama'i ma'an, da ruwan ya sauka, fa akhraja lakum minas samarati, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, ya fitar muku da duk abin da ku da dabbobinku kuke buƙata ya zama arziki. A nan bai ce ma ta akuluna ba kadai, a'a, rizqan lakum, duk abin da wannan abin arziki ne, to Allah ya sanya muku shi ta dalilin ruwa ya samu. Dan haka ba maganan abinci kawai ake yi ba, idan sutura ka samu arziki ne, idan wani ma'adini ka samu wanda kai amfani da shi, ko man fetur ne, ko iskar gas ne, ko gold ne, ko zinari ne, ko azur, ko ma mene ne, Qur'ani ce mana rizqan lakum, duk abin da zai zame muku arziki to na fitar muku da shi. Sai Allah ce to Allah da yayi haka shi kadai, shi kadai, ba wanda ya taya shi, to shi ya kamata ku bautawa. Fala taj'alu lillahi andadan. To kar ya zo wanda ya halicce ku shi ɗaya, amma in an zo wajen bauta ku ce da shi da wani za ku haɗa ku bautawa. Wanda ya arzita ku shi ɗaya, amma an zo wajen bauta ku ce da shi da wanda bai arzita ku ba su za ku haɗa ku bautawa. Sai Allah ce bai yarda da wannan ba. Fala taj'alu lillahi andadan, kar ku yarda ku haɗa Allah da wani a cikin bauta, wa antum ta'lamun, bayan kuna sane. Kuna sane da me? Balagan alqur'ani bai iyakance kuna sane din ba, a menene yake nufi kuna sane bai iyakance ba, sai ce bayan ku kun sani. To a nan zai shigar da cewa kun san cewa shi ɗaya ne ya halicce ku, kun san cewa shi kaɗai ne ya arzuta ku, sannan kun san cewa waɗannan andad ɗin jam'i ne na niddu, wato kini, abokin wanda zaka haɗa sharing da shi. Kun san cewa ba su halicce ku ba. Hasali ma mafi yawan abubuwan da kafiran Makka suka riƙa bautawa zaka iske su suka halicci wannan abubuwan, ba wai abubuwan suka halicce su ba, su suka halicci abubuwan. Mutum ne zai tashi ya je, sai na Umar yana ba da labari bayan ya musulunta, yana ba da labarin irin yadda Allah ya musu ni'ima yanzu da yadda suka riƙa tuna kansu a baya.
A baya, a lokutan kafin su musulunta, sai yake ganin abin da suka a baya ai baya da bambanci da hauka. Sai ce to ta yaya? Misali za mu zo, ya ce za mu zo mu sassaka abun bauta da kanmu mu aji. Suna yin gumaka su aje. Idan mutum zai yi tafiya, kaga bai zai tafiya bar Allah shi ba ko? In ya tafi ba Allah ai abu ba sa'a. To ya za a yi yanzu? Shi wannan kuma Allah na icce ne an kinkime, ba za a iya kinkima shi kuma a yi ta yawo ba. Da haka idan za a tafi sai a yi wani kuma ɗan ƙaramin Allah wanda shi kuma da shi za a riƙa yawo dan kar a tafi ba Allah. Ya ce to za haka wani lokaci sai su ɗauki abin dabino sai su ɗan shishirya, su ɗan shishirya, su yi wani abu mai kamar gunki sai a tafi da shi saboda za a bar wannan a gida. Ya ce in an tafi wani lokaci idan ana buƙatar abinci an rasa, sai a ce bari a ara daga jikin gunkin, sai ce bari mu ɓalli kafar Ubangiji, sai a ɗan ɓalla a ci, wai an yi aro. In an yi gaba an samu wani dabinon kuma sai a sake har haɗawa a sake mai da shi. Dan Allah ka ji. Saboda irin wannan andad ɗin nan ba su yi komai ba. Nan gaba za mu shigo karatu inda Allah tabaraka wa zai ce mana inna Allah la yasa'i an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Ai dalili ya faru a baya, Qur'ani ya musu a Makka, a ayoyin Makka ya musu maganan cewa wai yanzu wannan ubangijan da kuke bautawa amfanin me suke muku? Kai ba ku ba fa, ba ku ba, kansu ma ba sa wa amfani. Waɗannan da kuke bauta ce lan yakhluqu zubaban wala ijtama'u la wa in yaslubuhum zubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu da'ufa talibul matlub. Yace wannan allolin da kuke bautawa fa ko kuda ba su halitta ba. Kai ba wai su halicci kuda ba, yanzu da zaka zo ka kawo wani abu ka ce wannan na gunki ne, sai kuda ya zo ya dare ya ciri wani abu a jikin wannan abin na gunki, gunkin bai isa ya kwato wa kanshi abun ba. Kuda wannan in ya zo ya ɗauki kayan gunki, gunkin ba zai iya kwatowa ba, shine kuma zai je kwato maka wani abu idan wani ya ƙwace maka saboda wauta. To shine a da haka sai Allah ce kun san wannan andad din ba su halicci ko kuda ba, ba su taimaka cikin komai na abin halitta ba ko arziki, amma a haka za ku ce ku haɗa su da Allah cikin bauta. Da haka fala taj'alu lillahi andadan, kar ku yarda ku haɗa Allah da wani a cikin bauta, wa antum ta'lamun, bayan kun san cewa Allah shi kaɗai ne yayi halitta, shi kaɗai ne ya arzuta dukkan abin halitta. Gumaka ba su yi komai ba, ba su halicci komai ba, ba su iya yi wa kansu ma wani abu balle su yi ma wani ba. Dan haka bai cancanta ku bauta ma wani ba sai Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan ayoyin guda biyu sun yi mana bayanin Ubangiji. Kuma dama idan za a shiga musulunci la ilaha illallah ake faɗa. Bayan nan sai a faɗi Muhammadun Rasulullah. Aya da za mu karanta a gaba idan Allah ya kai mu gobe da akan ta za mu tashi, ita take nuni kuma zuwa ga Muhammadun Rasulullah, gaskiyar annabtar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma saboda yanayin lokaci za mu tsaya a nan. Da Allah tabaraka wa ta'ala kai mu gobe za mu tashi fana Allah wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa atu bi suratin min mislihi wa ud'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Ban sani ba, kamar yadda aka sani gobe ba mu da karatu ko to ta yuyu kila ranar Litinin za mu rufe karatu, ko Litinin ko Talata, saboda muna da uzurin tafiya umra idan Allah ya yarda. So zai zama ko Litinin da ko Talata zai zama shi za mu rufe karatun. Allah ya kai mu. Allah tabaraka wa ta'ala in shi ayyukan mu, Allah ya biya bukatun mu zahiri da baɗin, Allah ya gafarta zunuban mu. Wannan wata mai albarka Allah ya ba mu albarkan cikin shi, Allah ya sa muna cikin intattun wannan wata mai albarka, barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil